Na Hausa, iya kwalamar ku mata, Isa Kari ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Littafi na Hausa, cikar kwalamar ku mata, Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Ina kuke dukkan mata, yau ranar ku ta zo, yara har da manya, yau gana ku ya zo. Ranar Alhamis sai man ka jira ta tazo, har da maza da gaske suna ta jiran ta tazo, ashe ba ku kaɗai ba, ku gyara zaman ku mata.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Marhaba bakalale da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na Daga Littattafan Hausa. Idan masu saurare ba su manta ba, mun kammala karanta muku littafin Darajar 'Ya'yana, wadda muka yi muku albishir cewa za mu ɗora da sabuwar littafi a yau. Za mu so mu karanta muku littafin nan ne na 'Yar Tsakar Gida, wadda Zahra'u Baba Ya Kasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta, wanda Habiba Hussaini Mai Kilishi da ke Kefi da kuma Muhammadu Muhsinu Tunda Hadari suka aiko mana da shi. Da fatan za a biyo mu a cikin wannan littafin tun daga kashi na ɗaya, biyu, uku har zuwa na huɗu domin jin yadda za ta kaya. Isa Bakar Kare makarancin littafin nake muku lale marhabin ta cikin wannan shirin. Ku dakace mu, muna dawowa.
Daga littafai na Hausa ku jiya. Shirin Daga Littafan Hausa domin ku ne al'umma yau sai ku zo ku jiya. Daga littafai na Hausa.
To madalla, littafin 'Yar Tsakar Gida kashi na ɗaya ya fara da cewar matashiyar matar tana tsaye cikin tashar Unguwa Uku, kyakkyawa ce ta ƙarshe, tana tsaye da wata ƙaramar yarinya wacce bata fi shekaru 3 da haihuwa ba. Yarinyar ta fi kama da jinsin farare fiye da baƙar fata. Duk wanda ya shige su ya kalle su, saboda suna da ban sha'awa da ɗaukar hankali. Matashiyar ta saka wani atamfa da take tashe a zamani, wato atamfa mai ƙwaƙwalwa fara. Riga da zani, ta yi mayafi da zanin atamfar. Yarinyar kuwa an yi mata fakin ɗin gashinta, an jera mata ribon, ta yi kyau ainun. Bakinta jajir kamar an sa mata jan baki, sai shining yake. Matashiyar da alama ta gaji da tsayuwa ta sunkuya ta ɗauki bebi, sannan ta ɗauki jakarta. Har ta fita wajen tashar ta tsaya da mai tasi, ta faɗa masa ita baƙuwa ce, don Allah ya kai ta Gwale, don bata taɓa zuwa Kano ba sai yau. Mai tasi ya ce zai kai ta, amma sai ta bashi 200. Ta yi jum ko me take tuna, sai ta ce, mu je, Allah ya sauke mu lafiya. Suna tafe cikin mota har suka isa Gwale, daidai 'yan alawa suka tambayi gidan Alhaji Ilu. Mutum na farko da suka tambaya ya kwatanta musu gidan. Gida ne irin na masu kuɗin wancan lokacin. Gida ne ginin dutse sama da ƙasa. Ta biya mai mota kuɗinsa, ta ɗauki bebi da jakarta ta nufi gidan, yayin da gabanta ya ringa bugawa da ƙarfi, amma sai ta kasa shiga. Wani matashi ne ya fito daga gidan. Ganin matashin ya sake faɗar mata da gaba. Ya kalle ta, ya kalli yarinyar hannunta, ya raɓe don ta shiga cikin gidan. Sai ta ce, don Allah malam, nan ne gidan su Ahmad Ali Ilu? Ya ce, eh, nan ne. Ya juya yana mai cewa ta shigo. Ta bi bayansa da matsananciyar fargaba. Suna isa ya ce, Hajiya, kun yi baƙuwa, dukkanin iyalan gidan sun fito don gabatar da sallan azafar. Saboda haka ita ma baƙuwar sai ta bi sawunsu, ta fito don gabatar da sallar azahar. Bayan an yi da sallah sai aka kawo mata abinci da abin sha, amma tsabar fargabar da take ciki sai ya hana ta taɓa komai. Sallamar wata mace ya sa ta sake firgicewa, tamkar arce ta zurma da gudu. Matar ta ce, a'a, yaya baki ci komai ba? Ta ce, a, na ƙoshi. Ta sunkuya ta ɗauki yarinyar ta ce, in ke ba za ki ci ba, bari in ba wa bebi. Ta ringa ba ta abinci tana ci har ta ƙoshi, ta ba ta lemu ta sha. Bebi ta saka ɗan yatsa a bakinta tana tsotsar hannu. Matar ta ce, a'a, tsotsar hannu kike? Sannan sauran matan suka shigo, duk ta gaishe su. Da alama wacce ta sauke ta ita ce amaryarsu.
Ta ce, "Ni fa ban gane da baƙuwar tamu ba." Ta yi murmushi har dimful ɗinta ya loɓa, ta ce, "Ni baƙuwar Ahmad ce daga garin Rano." Suka faɗa mata matan gidan. Ta ce, "Yana nan?" Aka ce, "Ai yana Kaduna shi da matarsa." Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ina mahaifiyarsa?" Hajiya Fati ta ce, "Gani nan." Mace ce ƙatuwa da tsayinta da kaurinta, fara ce tas, fuskarta da uku-uku, haƙoranta na maka guda biyu, sai ɗaukar ido suke, da alama ita ke jan akalar matan gidan, domin ko motsi ta yi, sai sun sake gyara zama. Ta ce, "Gani, ni ce mahaifiyarsa, ke, ko lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, na so dai a ce na same shi, domin a yau nake son komawa can garinmu, amma zan so ganin mahaifinsa don in ba shi wani saƙo mai muhimmanci." Hajiya Fati ta kalli Hajiya Asabe, wacce ita ce ke da girki a ranar, ta miƙe ta ɗauki bebin ta ce, "Bari in yi masa magana." Ita ma Hajiya Fati sai ta bi bayanta suka bar Hajiya Rahama ita da baƙuwa, suka yi sama, suka sami Alhajin zaune yana jan carbi, da alama shi ma bai daɗe da cin abincinsa ba, don kwanukan na gabansa. Alhaji ya kalli bebin ya ce, "A a a a a, yau su Suhaila ne a gidan namu?" Ɗiyar ƙaninsa ƙaraminsu yake nufi. Hajiya Asabe ta ce, "Ba ita ba ce, kama ce, baƙuwa Ahmad ya yi daga Rano. Gashi, ka san yana Kaduna, shine sai ta ce akwai saƙo mai muhimmanci za ta baka." Alhaji ya ce, "To shigo da ita." Ya ɗauki bebin mai kyau, haka kawai sai ya ji gabansa ya faɗi, domin ya hango tsantsar kamar yarinyar da mahaifiyarsa, ko kuma a ce shi kansa. Amma da yake wannan mace ce, sai ya ga kamar ta ɓaci. Ana cewa Ahmad shine sak, to yau ga wata ɗiyar mai kamanninsu. Ikon Allah sai kallo, wannan kuma daga ina? Ko tantama baya yi, wannan ɗiyar da ke hannunsa jininsa ce, wata irin ƙauna ya ji yana yi mata. Sallamar Hajiya Asabe ce ta katse shi, nutsatsiyar mata shiryayya ta gurfana ta gaishe shi, ya kalle ta ya ce, "Baiwar Allah, daga ina?" Ta ce, "Daga garin Rano ta jihar Kano." Ya ce, "To me ke tafe da ke?" Ta sunkuyar da kai, hawaye ya wanke fuskarta, a hankali shashshekar kukanta ya cika falon. Alhaji ya rasa ta cewa ya ce, "Yarinya, ki daina kuka, ki yi haƙuri ki faɗi abin da ke tafe da ke." Cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Na zo neman Ahmed ne don in ba shi ɗiyarsa." Hajiya ta yi zumbur ta miƙe, domin dama ta zo wajen, saboda tun da matar ta shigo gabanta ke faɗuwa, yau me za ta ji? Za a kwance mata zani a gaban kishiyoyi? Ba zai yiwu ba, ji kake ƙau! Ta zabgawa matashiyar mari. "Wannan wani irin cin mutunci ne, mu muka haifi Ahmad, mun san halinsa tun daga ƙuruciyarsa har zuwa yau. Mu za ki wa wulaƙanci da cin zarafi har cikin gidanmu?" Ran Alhaji ya ɓaci ainun ya ce, "Haba Hajiya, ya za ki yi haka? Ki tuna kamar yadda Ahmad yake ɗanki, haka ita ma ‘yar wasu ce. An faɗa miki kana dukan ɗan wani saboda naka? Ba a haka, san baki kyauta ba. Ki tsaya mu saurari hujjanta da dalilanta da za mu aminta cewa yarinyar ɗiyar Ahmad ce." Jikin matashiyar rawa yake tamkar mai yin zikiri. Ta rakuɓe jikin Hajiya Asabe yayin da bebinta ta ci kwikwiye ta tana kuka gwanin ban tausayi. Matashiyar ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ta da yarda ba zan kawo yarinyar nan ba, domin na san daga ni har Ahmad mun zalunci yarinyar nan ta inda muka samar da ita ba ta hanyar aure ba. Sai dai duk da haka ni na san yarinyar ya ce wankakkiya kamar kowane ɗa. To amma fa mu ne masu laifi. Na shiga ƙunci da baƙin ciki saboda ita, duk kuma na jure, na san jarrabawar Ubangiji ce. Duk wayonmu, duk dabaranmu, haka Allah ya nufa, ta haka za mu same ta. Na rasa iyayena saboda haihuwarta, dangi sun guje ni saboda ita, na shiga jalala iri-iri, duk a dalilin haihuwarta. Ya zan yi da hukuncin Allah? Shi ne na ce gwara na kawo wa Ahmad ita, ya san yadda zai yi da ita. Yanayi yadda take furta kalaman da yadda take kuka akwai ban tausayi, kallo ɗaya za ka yi mata, za ka san tana da natsuwa. Karo na biyu Hajiya Fati ta kasa dannewa, ta daka mata tsawa ta ce, "Yi min shiru, maƙaryaciya, ɗana natsatse ne, ba zai aikata abin da kike nufin yayi ba. Tun wuri ki je ki samo wa shegiyar ‘yarki uba tun dare bai yi miki ba." Alhaji ya dakatar da ita ya ce, "Haba Hajiya, ni kaina abin ya tsuma ni, saboda na yarda da hankali da natsuwa irin ta Ahmad.
Abu ne mai matuƙar ɗaure kai da ban mamaki a ce zai aikata haka. Sai dai fa akwai wata irin ƙaddara wacce ɗan adam baya kauce mata. Ke yarinya, ki haƙura ki kwana a nan zuwa gobe Ahmad ya zo. Ya ɗauko wayar shi ya kira Ahmad a lallan ya ce, lallai gobe ya zo, komai yake ya bari ya zo, yana neman sa da sauri. Hajiya Asabe da Baƙuwa suka fice, yayin da Hajiya Fatima take kuka. Ita kam gaskiya ba za su karɓi yarinya ba, domin wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne ko a cikin kishiyoyinta. Alhaji yana rarrashinta akan ta kwantar da hankalinta, amma sai ta ce, ai ko da ɗiyar Ahmad ce, ita ba za ta karɓa ba, domin musulunci macen da in ta aikata zina ɗa na mace ne. Alhaji tun yana rarrashinta har ya fusata ya ce, wallahi Fatima, wannan yarinyar ɗiyar Ahmad ce, jini na ce, ba kuma zan barta ta tozarta ba, don ba ita ta yi wa kanta ba, Allah ne ya halicce ta kamar kowa. Ki kalli yarinyar nan tas ki gani, da wa take kama? Ya miƙe a fusace, ya buɗo wardrobe ya ɗauko hoton mahaifiyarsa ya nuna mata. Ni na yi kama da mahaifiyata, Ahmad ya yi kama da ni, wannan yarinya ta yi kama da Ahmad. Kalli idonta, kalli gashin kanta, kalli rigarta. Da yake duk 'ya'yan Alhaji Ali Ilu farare ne, suna da wani irin ido bulu, haka ƙwayar idanunsu take. Yawancin ƙananan yara na tsoron idanun 'ya'yan gidan, amma idanun ya yi musu kyau ainun. To ita ma yarinyar haka nata idanun suke, ita nata har wani ruwa-ruwa ne a ciki, tamkar za ta zubar da hawaye. Wannan 'yar Ahmad ce, ki ji tausayin yarinyar da uwarta, mace ce ke, in hakan akan 'yarki ya faru, ya za ki yi? Hajiya Fatima ta miƙe ta ce, Alhaji, zancen gaskiya ba zan taɓa son yarinyar ba, na tsane ta. Ehe, ya bi ta da kallo kawai. Washe gari 8 a Kanon Dabo ta yi wa Ahmad, kai tsaye ɗakin mahaifiyarsa ya nufa don yana zaton gidan babu lafiya. Ita kuwa baƙuwa daren ranar bata runtsa ba, tana kai wa Allah subhanahu wata'ala kukanta. Tana kan sallaya, Alhaji ya sa a yi kiranta. Ahmad na zaune yana yi wa bebin wasa, hankalinsa na kan yarinyar. Hajiya ta shigo. Ganin Ahmed ɗauke da yarinyar ya sa ta ji kamar ta shaƙe shi. Baƙuwa ta gaida Alhaji, muryar kawai da Ahmed ya ji ya sa shi saurin ɗagowa. Ido huɗu ya haɗu da na baƙuwa da kuma Ahmad. Ya zabura ya miƙe, ita kuma ta ƙara natsuwa ta sunkuyar da kai. Hafsat, ya faɗa cikin mamaki da kaɗuwa. Hafsa, kina duniya? A hankali ya ringa tuna abin da ya faru a tsakaninsu. Takaici ya rufe shi tamkar a lokacin abin ke faruwa. Ita ma Hafsat a nata ɓangaren haka ne, domin a duniya babu ɗa namijin da ta so ya cuce ta sai shi, wanda ba ta fata su sake haɗuwa ko da kuwa a lahira ne, domin shi ya shafe wa rayuwarta wani danƙararren baƙin fenti wanda goge shi sai mahaliccinmu. Hawayen Hafsat har ɗiga yake saboda kuka. Alhaji ya gyaran murya ya ce, ka san ko wace ce wannan yarinyar? Ahmad ya girgiza kai. Alhajin ya ci gaba da cewa, to, ‘yarka ce ta kawo maka. Ya miƙe a zabure, kawai sai ya dafe kai ya tsuguna gaban mahaifinsa yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Sai kawai ya fashe da kuka, ya riƙe kafafun mahaifinsa. Shi kam Alhaji wani irin kunci ke damunsa saboda ɗacin da zuciyarsa ke yi. Mahaifiyarsa faɗi take, wallahi ban yarda ka karɓi yan nan ba. Ya gurfana gabanta ya ce, Hajiya, ya zan yi? Na zalunci 'yar mutane, dukkanin tarbiyyata na rushe ta. Wallahi ba yin kaina ba ne, ƙaddarar Ubangiji ce. Hajiya, ki yafe ni, zan karɓi yarinyar nan da ba ta da wani uba sai ni. Ni ne mutum na farko da na taɓa kaɗaicewa da Hafsa. Ya abin da Hafsa ta haifa ba zai zama nawa ba? Allah ka yafe ni, Hafsa ki yafe min, na san na ɓata miki rayuwa. Yarinyar ta dawo jikin Alhaji ta zauna, ta sa babban yatsanta tana tsotsa ya ce, Hafsat, mun karɓi yarinya, don ko babu ran Ahmad kika kawo ta, wallahi zan karɓe ta. Allah ya mata albarka, ya raya ta rayuwar musulunci, Allah ya sa rayuwarta ta zama mai amfani ga dukkanin musulmi. Hafsa ta miƙe ta ce, na gode Allah, Hajiya ki yafe ni, ba yi na ba ne, yin Allah ne. Hajiya Asabe ta ce, ni fa har yanzu ban san sunan yarinyar ba. Hafsat ta ce, sunanta Fatimatul Zahra'u, muna ce mata Fatima.
Au, ashe babban suna ne da ita, Allah ya raya mana ita. Ta miƙe ta bi Hafsat, tuni har ta yafa mayafinta. Hajiya Asabe ta ce, "Haba Hafsat, ki saka haƙuri da dangana a zuciyarki, yanzu haka za ki tafi fuska koɗe?" Na gode Hajiya, ba na buƙatar gyara, ga amanar Fatima nan a hannunki, haka nan na ji zuciyata na son ki, kuma ta aminta da ke, ki riƙe ta bisa amana. Hafsat ta fashe da kuka. Rabuwa da Fatima wani abu ne mai matuƙar ciwo a zuciyata, amma rabuwa da ita ya zame min dole. Ahmad ya shigo a hargitse, ko ya manta da Hajiya Asabe ne? Oho, ya shigo yana faɗin, "Haba Hafsat, ina kika taɓa ganin soyayya ta zama ƙiyayya? Ki yi haƙuri, ki ɗauki ƙaddara." Ta ɗaga masa hannu. Ahmad, ka dai ɓata min rayuwa, hankalinka ya kwanta, ka raba ni da duk wani farin ciki na da duk wani gata da nake da shi. Wallahi Ahmad na tsane ka, ba ni da sha'awar sake ganin ka a rayuwata. Hajiya, ga kayan Fatima. Ta fito da su, Hajiya Asabe na bin bayanta har soro. Hafsat ta ja ta tsaya ta saki kuka mai ban tausayi ta ce, Allah kai ka san yadda za ka yi da Fatima, duk halin da ta tsinci kanta, Allah ka ba ta juriya, Allah ka shiryar da ita, ka kuma ba ta ilimi mai amfani. Hajiya Asabe ta ce, "Ki bani adireshinki ko zan ringa kawo miki ita." Ta yi murmushi. Ranar Asabar za a ɗaura min aure, Lahadi za mu tafi China, aƙalla mu shekara 10 ko mu fi, ke dai kawai Allah ya raya ta. Ta juya ta tafi tana kuka, Ahmad ya bi ta ko kallonsa ba ta ƙara yi ba, ta yi gaba abinta. A ranar rigimar da Hajiya Fati ta yi a kan yarinyar nan Allah ne ya sani, don ba zai faɗu ba. Alhaji shi kuma ya ce, riƙon yarinyar babu fashi. Ya ce da amaryarsa wacce bata taɓa haihuwa ba Hajiya Asabe ta riƙe ta, sai a lokacin ya ce, "Ya sunan yarinyar?" Aka ce, sunansu ɗaya da Hajiya, kuma shi ma sunan mahaifiyarsa kenan, saboda haka sai ya saka mata suna Lu'u-Lu'u, wanda kowa da haka yake kiranta, sai ko sunan da ta yi fice a kanta, ‘'yar tsakar gida.
Daga littafai na Hausa ku jiya. Shirin daga littafan Hausa domin ku ne al'umma yau sai ku zo ku jiya. Daga littafai na Hausa.
To ma saurare, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗibar mashirin ya riga ya ɗaga mini hannu, don haka tilas na ja birki na ɗiga aya a nan. Idan Allah ya kai mu ranar Talata da misalin ƙarfe 11 saura kwata na safe, za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na 'yar tsakar gida, wadda Zara'u Baba ya kasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta, wanda Habiba Hussaini mai kilishi da ke Kefi da kuma Muhammadu Muhsini Tunda Hadari suka aiko mana da shi. A madadin hukumar gudanarwa na MBS Kefi, naku makarancin littafin Isa Abubakar Kare nake cewa sai lokaci na gaba.
Ya iya fidda siga kamar shi ya rubuto, wannan waƙar tashi ce mu taka rawar azanto, tunda idan yana yi baya yin kwakwanto, madar mai rubutu Isa za ya furto, in zai canza